In dai mace tana son ka, tana ƙaunar ka, za ta yi maka wayannan abubuwan da zan gaya maka. Na farko shine, idan mace tana son ka, tana ƙaunar ka, za ta ringa maimaita maka cewa, "Ina so in ganka, ka zo guna, yaushe za ka zo, yaushe za ka zo?" Because idan mace tana son ka, za ta yi tunanin ka. Idan ta yi tunanin kuma, za ta so a ce ta ganka, saboda soyayyan ne zai sa za ta ringa investing, you understand? Za ta ringa nuna maka soyayya aikace, ba a baki ba. Shi soyayya ba a baki ba ne, soyayya aikace ne, you understand? Duk lokacin da ga mace tana gaya maka soyayya, tana son ka a baki, amma ba ta yin abubuwa aikace, tana yaudaran ka ne, you understand? Because maza akwai yaudara a cikin su. Maza ana yawan yaudaran su wurin soyayya. Idan mace ta gane cewa za ta yi amfani da kalman baki ta ce maka tana son ka, ko kuma ta gaya maka cewa, ta nuna maka cewa tana son ka a baki amma ba ta maka aikace, kuma kana yarda da shi, to za ta yi fooling ɗinka, za ta mai da kai wawa, you understand? Wannan na farko kenan. Na biyu shine za ta ringa tura maka saƙo, you understand? Za ta ringa nuna maka saƙo irin da safe, da yamma. Ita za ta fara maka magana ma, "Hi, hello, salamu alaikum, ya kake, ya aiki, ya?" Za ta ringa nuna maka damuwa a WhatsApp, ko kuma ta tura maka text, you understand? Ta tura maka saƙo ta wayanka, ta tura maka saƙo ta wayanka, you understand? Irin na soyayya. Ba kai ne ma za ka ringa damuwa ba, because kai kana gun sana'anka, ta tura maka saboda ka ji daɗi. Wannan na biyu kenan. Na uku, za ta ringa kiranka a waya. Kira a waya tana investing kenan, tana nuna cewa tana son ka. Idan mace tana iya kiranka da katinta a waya, to lalle soyayyan nan zai jima, you understand? Za ta jima. Amma in kai ne kake ta kiranta, ba ta kiranka, you understand? Kana kira ba ta ɗauka, tana excuse, tana gaya maka cewa ai ita tana aiki ne, tana aiki ne, to wannan yarinyar tana soyayya da wani, kai kuma kana soyayya da ita. Shine kawai, ba wani abu. Kai kana soyayya da ita, ita kuma tana soyayya, ta ba zuciyarta wani. Shine kawai, ba wani abu. Na hudu shine za ta ringa nuna maka kishi, you understand? Kishi, abu kaɗan tana tunanin cewa da wa kake waya, wa kake magana da ita, me yasa kake magana, me yasa wani, anya kuna soyayya da wani? Alaman cewa tana son ka. Me son ka za ta yi kishi a kanka, you understand? Na biyar shine idan ka gaya mata laifinta, tana admitting ta yi kuskure, you understand? Kuma tana iya bada haƙuri. Alaman cewa mace tana son ka matuƙa, tana ƙaunar ka matuƙa, shine za ta karɓi laifinta. Mata ba sa karɓar laifi generally. 95% mace ba ta karɓar laifinta, understand? Kuma mace yana ba da wahala ta ce, "Ka yi haƙuri, na yi laifi." Amma idan mace tana iya cewa, "Ka yi haƙuri, na yi laifi," lalle wannan yarinyar tana son ka, tana ƙaunar ka, understand? Lalle ta damu da kai, lalle tana ƙaunar ka. Alaman cewa ta ce maka yi haƙuri, to lalle wannan yarinyar tana son ka, you understand? Mata da yawa ba sa iya cewa ka yi haƙuri, you understand? Ko kuma su admit, su zama accountable, su admit laifinsu. Idan mace tana da irin wannan qualities din, kar ka yi wasa da ita, wifa ka aure ta. Ina da littafi soyayya, dokokin soyayya, yadda zaka fahimci mace, yadda zaka tsokani mace, yadda zaka ba mace dariya, yadda zaka fahimci rayuwa, yadda zaka fahimci mace, yadda soyayyan tazara, soyayya aure, yadda zaka gyara kurakuranka a soyayya, you understand? Yadda zaka samu kwarjini, sirrin mallakar mace, yadda zaka tare mace a hanya, ka bi nan manta, ka hira da ita. Ina da shi, ka ɗauki namba na a sama, ka min magana a WhatsApp, insha Allah.